Dalilin da zai baka daman ka nemi mace ko ki nemi namijin da ba ajinki ba. Assalamu alaikum, sunana Fatima Jibrin. Idan kallon ka kenan na farko, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina tafi muku da bidiyo akan dalilai guda 5 da za su baka daman neman matan da ba ajinka ba. Idan na ce neman matan da ba ajinka ba, mutane wasu suna da high taste da ba sa son mace gajeruwa, ba sa son mace baƙa, sun fi son mace kaza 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 kaza. Kuma duk soyayya da wani ko daɗin zamantakewa duk ba a nan take ba. To wannan dalili da zan lissafo shine zai baka dama ka nemi mace ƙasa da taste ɗinka, ko wanda ta fi taste ɗinka, ko wanda take ƙasa da taste ɗinka. In na ce taste, ina nufin kaman zaɓi kenan ko a Hausance zaɓi. Da dalili na farko shine neman matan da ba ajinka ba zai sa ka rage tsanani wurin tsaurara zaɓi, kaman wurin zai sa ka rage taste. Ka gane, saboda a zamanin nan na yanzu ko website ɗin ƙasashen duniya da suke haɗa auratayya, irin masu haɗa auratayya ta website ɗin nan, idan mutum yana da high taste za ka ga yana da wuya a samo mishi matan da ta yi daidai da zaɓin shi. Saboda matan nan ba yanda za a yi kana son mace fara, doguwa, mai baƙin gashi ko mai kalan gashi kaza, sannan mai ilimi wanda ta kai kaza, sannan wanda standard ɗin rayuwanta ya kai kaza. Da wuya za ka samu matan da ta haɗa irin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. To neman mata ƙasa da zaɓinka, ƙasa da ajinka, ko in ce ajin da ba naka ba, zai sa ka rage wannan tsananin wurin zaɓi, yanda za ka yi saurin samun abokiyar zama. Ina fatan kun fahimce ni ne da ɗan bayanin nan da na yi, zai sa ka rage tsanani wurin zaɓi. In ƙila aka ka samu mata kai fara kake so, ka samu 'yar wankar tarwaɗa, sai ka ga za ka iya managing da ita da sauransu. Dalili na biyu shine zai taimake ka wurin yanke ma mutane hukunci a makance. Idan na ce zai taimake ka wurin yanke ma mutane hukunci a makance, ina nufin za ka ga mutum ba taste ɗinka ba ne. Shi kullum ina faɗa, soyayya ba ruwanta da taste, ba ruwanta da zaɓinka. Kawai wani abu ne da zan ce wanda yake faruwa, natural abu ne. Za ka iya ganin mutum mace ba taste ɗinka ba ne, ba zaɓinka ba ne, amma kuma ta shiga ranka. To zai taimaka maka wurin saurin yanke ma mata hukunci ko yanke ma maza hukunci kawai daga ka ga mutum ka ce kai wannan ba zai bani farin cikin da nake so ba. To abin da nake nufi kenan. Dalili na uku, zai sa ka gano cewa ƙila wancan menene zan ce, wancan soyayyan da kai na baya, ƙila kana cukwikwiye ne a cikin wani abu wanda bai da quality ko bai da mai rauni, wani abu mai rauni dai wanda ba zai taimake ka ba. Saboda menene? Yawanci in na ce zai taimake ka wurin ka gane cewa soyayyanka na baya ba lallai ba ne a ce abin da kake so kenan. Wasu mutane sukan dinga neman mace iri ɗaya, mace iri ɗaya, mace iri ɗaya, mace iri ɗaya. Kuma kowace mace da kake gani yanayinta yanayin problems ɗinta. Idan kyakkyawa ce, problems ɗin da za ka yi facing daban. Idan mummuna ce, ƙalubalen da za ka yi facing daban. Idan baƙa ce, ƙalubalen da za ka yi facing daban. Idan Ko in ce za ka fuskanta, ƙalubalen da za ka fuskanta daban, idan gajera ce ƙalubalen da za ka fuskanta daban. Idan ka tsaya a mace guda ɗaya kai sai wanda kake so, ba zai baka daman ka san bambanci tsakanin matan ba, ko bambanci tsakanin ƙalubale, fuskantar ƙalubale tsakanin matan ba. Abin da nake nufi kenan. Abu na huɗu, zai sa ka kauce ma neman, ko in ce ka kauce ma samun abin da ba zai baka farin ciki ba ko ba zai yi daidai da kai ba. Saboda me? Idan ka tsaya kai sai irin macen da kake so za ka nema, kai ba za ka nemi ƙasa da ajinka ba. Maybe kai kana da hali, kai mai kuɗi ne ko kai ɗan mai kuɗi ne, so ba za ka nemi 'yar talaka ba, ba za ka nemi, za ka kamu da ciwo nan da nan. Saboda mene? 'Ya'yan masu kuɗin da kake tunanin ƙila ba za su baka farin cikin da kai kake so ba. Mafiya yawa za ka ga suna da jiji da kansu, suna taƙama ba abin da ka fi su da shi. Ni ba abin da na fi ka da shi, ba abin da ka fi ni da shi, so za mu yi neutral zama ne. Ba wanda zai yi controlling wani. Irin wannan zaman ba daɗi. Haka idan kai mai ilimi ne ka ce lallai lallai sai mai ilimi kamar ka, zai zama okay, kana da ilimi, ina da ilimi, za ka iya nema, zan iya nema, so ba wani abin da za ka yi controlling ɗina da shi ko ba wani abin da ka fi ni da shi. Irin wannan yana kawo rashin jin daɗi a zamantakewa ko soyayya. Abu na biyar wanda shine na ƙarshe a list ɗina shine baka san wanda ya dace da kai ba. Mutum mai zaɓi, mutum mai zaɓi kullum in kai kana da zaɓi ka kuma cika tsanantawa a zaɓin, gaskiya mutum bai faye sanin abin da ya dace da shi ba. Saboda me? Duk abin da za ka yi, aure ne, abokantaka ne, kana neman abin da zai sa ka farin ciki ne, ka samu natsuwa da kwanciyar hankali a ciki. To ba yanda za ka yi ka san wannan sai ka saukar da kanka ka nemi mabambanta, sai ka saukar da kanka ka nemi mabambantan mata ko kin yi friending mabambantan maza, sannan za ka iya tantancewa da abin da yake shi ne zai baka wannan natsuwa da kwanciyar hankalin wanda shi ne ya dace da kai. Mafiya yawan masu tsanantawa a zaɓin nan ba su cika samun kuma zaɓin nasu ba, saboda wani zai haɗa qualities 10 ko 20 ya ce sai mace ta haɗa su. A ina za ka samo ta? A ina za ka samo ta? Idan a kyau ne, zai yi wuya mace ta haɗa kyau 20, abubuwa 20 na kyau wanda kai kake so. Idan a hali ne, zai yi wahala. Idan a ilimi ne, zai yi wahala. So a ina za ka samo irin wannan matan? So ya kamata dai mu sassauta, mu gane cewa dai ba wai har ko da yaushe ba ne zaɓinmu yake zame mana alkhairi. Mafiya yawanci abin da kake so ba shi ba ne alkhairi a wurinka. Wani lokacin kuma abin da kake ƙi shi ne mafi alkhairi a wurinka. Da haka na kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Da fatan za ku danna mana subscribe kuma ku danna mana ƙararrawa domin samun bidiyon mu da za.